Wannan waƙar ma da AI na yi ta, ya ka ji? Kai ma za ka iya a yau.
Assalamu alaikum. A cikin wannan bidiyon zan nuna maka yadda ake ƙirƙirar waƙa ta amfani da AI daga farko har ƙarshe. Bayan haka zan nuna maka yadda ake ɗaukar wannan prompt ɗin zuwa Suno AI domin ya canza shi zuwa cikakkiyar waƙa mai murya da kiɗa. Da farko zan koya maka yadda ake rubuta cikakken prompt a ChatGPT domin ya samar maka da waƙar da kake so. Ka kalli wannan bidiyon har ƙarshe, sannan ka danna subscribe domin samun ƙarin darussa cikin Hausa.
Za mu shiga kan aikinmu. So sai ku lura da kyau, za mu yi amfani da application guda biyu, wato ChatGPT da Suno. Idan baka da su, ka je ka ɗauko su, domin da su ne za mu yi aikinmu. Ka shiga Play Store ka rubuta ChatGPT ka yi downloading, sannan ka je ka rubuta Suno ka yi downloading. Idan baka san yadda za ka yi ba, bari in maka example kai tsaye, domin haka yana ba wa wasu wahala, ba san yadda za su yi su samu wannan application ɗin wadda ake kira Suno ba. Kai tsaye za ka zo cikin Play Store, wannan shine Play Store inda ɗan love ɗin yake yawo a kansa, za mu clicking a kan shi kamar haka. Bayan kun shigo kan shi kamar da kuke gani haka, sai ka zo wajen search bar ɗin na ƙasa ko a sama, duk wajen searching da ka sani, sai ka taɓa shi haka. Bayan kun taɓa, sai ku hauro sama. Yauwa, kai tsaye sai mu rubuta ChatGPT da kowa ya sani, to Suno shine zai ɗan ba mutane wahala. Suno ga shi ne kamar da kuke gani, Suno, Suno, sai ku zo ku tura shi haka, sai ku tura searching. Ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan Suno wannan na ƙasan. Kun kalle shi? Ga shi nan wannan shine Suno. Kuna gani ko? Ga shi nan wannan shine Suno. Shi za ku ɗauka mai S ɗin nan. Yauwa, don kar ku je ku ɗauko wanda ba shi ba ku je ku yi ta yi. Yauwa. So bayan kun ɗauko Suno ɗin nan kai tsaye kamar da kuke gani, bari mu shiga aikinmu. So wannan shine wanda za mu yi generating. Wannan kuma a ciki za mu haɗa prompt. ChatGPT kuma shi ma za ku shiga cikin Play Store kamar yadda nuna muku, za ku yi searching ku rubuta ChatGPT. Kar abun ya yi mana yawa ne saboda ba na son in dinga yin bidiyo mai tsayi. Bari mu shiga cikin ChatGPT da farko tukunna. Mun shiga cikin ChatGPT kamar yadda kuke gani haka. So yauwa, bayan ChatGPT ya buɗe mana kamar da kuke gani haka, za mu zo inda aka rubuta chat ɗin nan, sai mu rubuta prompt ɗin mu. Sai kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba na rubuta masa. Kar ka sha wani wahala. Ina so a ƙirƙira min waƙar, duk kalan waƙar da kake so, in ta yabo ne, in ta soyayya ce, in ta bege ne, in ta aure ne, ko na mene. Yanzu kai tsaye bari zan ce ina so a ƙirƙira mini waƙar soyayya. Kuna gani ko? Da fatan dai ana fahimta ko? Ina ce masa ina so ya ƙirƙira min waƙar soyayya. Sunan masoyiyar. Kun fahimta ko? Sunan masoyiyar Ummi. Sunan saurayin Sani. Kun fahimta ko? Ina so waƙar ta kasance, kun fahimta? Wajen yabon kyawunta da halayenta. Kun fahimta ko? Idan za ku yi prompt, ku nutsu da kyau, ku yi abu akan abun da ake so. Yanzu idan na ce masa kawai ina so ƙirƙira min waƙar soyayya, to kun ga na masa abu a cunkushe. Amma sai na ce masa ina so ya ƙirƙira min waƙar soyayya. Sunan masoyiyar Ummi. Sunan saurayin me kenan? Na ce muku Sani. Kun fahimta ko? Sunan gashi nan zan ƙara gyarawa ma. Saboda wani lokaci gaskiya sai ana yi ana kula. Sunan saurayin Sani. Ina so waƙar ya kasance wajen yabon kyawunta da halayenta. Kun fahimta ko? Yawwa. Salon waƙar Hausa. Kun fahimta ko? Yawwa, kawai sai mu tura masa kawai. Yanzu kun ga na dai ɗan yi shi a taƙaice ne haka.
So kun ga ba tare da ɓata lokaci, bari ku gani. Ya ce min ga waƙar soyayya na cikin salon waƙoƙin Hausa inda saurayin Sani yake yabon masoyiyarsa Ummi. Kun gane, kun gani ko? So kun ga yadda ya tsara ta, kun ga yadda ya tsara ta ko? To yadda ya tsara ta nan, ba wani ba prompt zaka ce baka ba, yadda ka ganta nan ko, so haka kawai zaka zo. Sai ka zo ka ɗora hannunka. Kun fahimta ko? Ku lura da kyau. Kun kalli yadda ya bani nan, ba wai prompt zaka ce baka ba, kawai ƙirƙira. Kun ga yadda ya ƙirƙira min, kawai sai in zo nan. Yawwa, kun ga na fara ɗauka daga kan Ummin naka, sai in zo in kwashe kayana kawai. Kuna gani ko? Sai in zo in kwashe kayana. In kwashe kayana har ƙarshe fa. Kun gani ko? Yawwa, yawwa. To kun ga na gama kwashewa ko? Kuna gani ko? Sai in zo in danna wannan wajen, gashi nan copying ɗin nan, wannan copying ɗin nan. So sai in taɓa shi haka. So kun ga na gani na copy kayana, ina zan kai shi? Kamar da na mana alƙawari cewa zan ɗauka in kawo shi cikin Suno ko? So yanzu ga nan Suno ɗin. Wannan ita ce Suno da na yi muku alƙawari. Yanzu nan ya gama aikinsa, na ɗauko prompt ɗina. Zan kai shi ina? Zan kawo shi cikin wannan Suno. So yanzu ga nan Suno ɗin a nan. Bari in shiga cikinsa kai tsaye. So yanzu na shiga cikin Suno kai tsaye. To kamar da kuke gani, ina jira Suno ta ta buɗe mini. Kasancewa Suno nan yana ƙirƙiran waƙoƙi da dama fa. So yanzu in ka shigo Suno ka kai ma haka zai nuna ma kamar haka. Duk da dai ban sani ko an yi update na shi, ni dai ban yi update ba, amma yana ma waje kamar haka, kar ka damu. Ka gangaro ƙasa, wannan wajen music nan, wannan gashi na tsakiyar nan, gashi nan inda wannan ɗan logo yake yawon nan, gashi nan. Wannan shine arrow na. Yawwa, kuna ganin shi ko? Sai mu shiga wajen kamar haka. Bayan ka shiga wajen, kaga zai buɗe maka waje kamar haka ko? So idan ya buɗe maka waje kamar hakan nan, a ina za ka je ka sake kayan da ka ɗauko? Kun fahimta ko? To kar ka ɓata lokaci, a nan za ka sake shi, a nan, a inda aka rubuta lyrics na a nan, nan za ka sake shi. Kun fahimta ko? Ka sake shi a nan. Yanzu gashi nan na ka danne hannunka haka akan gurin. Kun fahimta ko? In ka danne hannunka akan gurin haka, yawwa, zai baka daman ka yi me? Ka zo ka yi posting. Yanzu ga nan wannan abun na ɗauko, zan taɓa nan sai na yi posting ɗin wannan waƙoƙin. So kun ga na ɗauko ko? So kun ga na ɗauko ko? To za ka iya in kana so ka yi ƙasa, domin wani lokaci sai ya dinga sa baiti ɗaya, baiti biyu haka. So haka dai yake sa wani lokaci. Sai ka zo ka cire baiti 1 ɗin nan, sai ka cire baiti 2 ɗin nan. Kun ga haka? So fa kar ka tsaya wani wai ka zo ka taɓa wasu abubuwa a nan. Yadda yake nan ka bar shi a haka kawai. Kana zuba kayan ka gangaro nan creating ɗin nan, nan inda aka rubuta creating ɗin nan, taɓa shi haka. So idan ka taɓa sai ka ɗan tsaya ka jira shi. Yawwa, kuna gani ko? Kuna gani ko? Yanzu kuna gani kamar haka ko? To kamar yadda kuke gani na haka, sai ka ɗan tsaya, ba wai wani mintuna mai yawa fa, haka za ka ɗan tsaya. To yanzu kun ga fa ya riga ya gama buɗe min. Yanzu zan taɓa in ba ku sound. So abin da nake buƙata da ku, ina roƙon alfarma a gare ku da ku yi haƙuri ku danna min subscribing, sannan ku danna min alamar ƙararrawa. Idan a TikTok ne, ina roƙo da ku yi following ɗina, sannan ku yi sharing wannan bidiyon domin ƴan uwa su gani su ma su amfana. Sannan idan kana da tambaya, ka je comment ko a ina ne ka yi min tambaya, insha Allahu zan baka amsa. Ni ne naku Sani YSK. So bari in buɗe muku wannan waƙar daga na ɗaya, na biyu, kuma waƙoƙi suna baku har guda huɗu ne. So yanzu bari in fara da na farkon nan mu je da waƙa za ta kasance. To. Kuna ji ko?
Ke ce haske ne nuna.
Kun ji ko?
Daga sani gare ki da cikakkiyar soyayya. Kyakkyawar mace mai fara'a.
Kun ji yadda waƙar ta kasance ko? Wannan na ɗaya kenan. Haka za ka zo ka taɓa wannan na biyun shi ma, bari ku je. Kun ji ko? Kun ji ko? Yanzu kun ga na buɗe cikin shi?
Ke ce haske ne nuna daga
Kuma kar ku manta, Waƙoƙi huɗu ne.
Cikakkiyar soyayya.
Waƙa huɗu, waƙa huɗu yake yi. Idan yayi so, yanzu mun riga dai mun yi rera waƙoƙi guda biyu, kuna gani ko? So sai yaya za ka yi? Ku nutsu da kyau, ba fa wai daga nan kawai ka ce za ka fita ka fahimta ba ne. Idan ina koyar da bidiyo, ka dinga kallon bidiyo na daga farko har ƙarshe domin ka fahimci inda abun ya dosa. Yanzu ka ga na koya maka yadda ake prompt, na koya maka yadda ake ɗauko prompt, na koya maka yadda ake generating na waƙa. So amma fa akwai abin da baka koya ba. Yaya ake a ɗauki waƙan ya zama na ya sauka akan wayarka? Shine nake so zan koyar muku yanzu. To sai ka zo wajen wannan ɗige-ɗigen da kake gani guda ukun nan, sai ka taɓa shi haka. Akwai abin da nake so lura da kai, wani lokaci ba daga lokacin da kai waƙa za su baka daman ka saukar da ita ba. Ku lura da kyau, yanzu kun ga dukkanin farare ne, amma shi nan sai nuna muku baƙi baƙi, alama na me? Ba zai yi ka iya saukarwa ba ko? To sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi haka, kaga ba zai baka komi ba, saboda me? Sun nuna maka ba za ka iya saukarwa ba a yanzu ko? So kar ka damu da wannan damuwar tashi, sai ka bar shi. Kun fahimta ko? Sai ka bar shi zuwa me? Sai ka bar shi ɗan anjima kaɗan, ɗan anjima kaɗan, domin yana, ka duba gani ko? Ka gani, "You cannot download when your song." Yanzu yana kan, bai ma gama generating ba ne, yana kan yi min generating ne ba yanzu. Wannan kawai ya bani testing ne. So haka za ku dinga yi, za ka yi duk waƙoƙi. Yanzu ka ga duk waƙoƙin da na yi ne. Ni da ke kun san na fi son waƙoƙin soyayya fa. Ina waƙoƙin soyayya, ina yin waƙoƙi kala daban-daban wadda za su nishaɗantar da ni. Yanzu ma wani lokaci gaskiya na fi jin na yi waƙa zo na rera waƙa zo ina jin kayana, saboda kawai ni na fi samun nishaɗi. So haka za ku dinga yi. Idan har wannan bidiyon ya burge ka, ina roƙo ka min subscribe, ko ni ma ka iya ka rubuta min waƙa, idan ta yi daɗi kuma ka tura min shi, zan yi alfahari da kai kuma zan yi godiya. Na gode, na gode, mu kasance a wani bidiyo na gaba. Naku Alfarma TV, Sani SK, ina alfahari da ku. Sai wani lokaci. I love you, fans.